Ka gani ya muna jiya.
Eh.
Da yaron ya wuf, sai je wancan mai daga uwar gira, sai ya kama mai hanci.
Eh. Dan damusa.
Ya riƙe hancin gam. Ni ina zaune jiya cewa yana kaske ni kaske ni nan duk ya yanka mashi nan ba ga jini ba.
Subhanallahi. Kuma ba ta tsawatar ba.
Ba ta tsawatar ba. Sannan ya dira kan bazaurin uwar shi ofisa, ya je haye mai jiki, ofisa ya soke shi nan, ya yago shi nan, ya aje shi, duk ya yaga fuska.
Shi eh. Mm.
Ba ta yi magana ba. Ina zaune ina kallon su. Ni ma abin da sa bai yi magana ba, ni ma jiya an mun nawa. Kaga bai kamata yi magana ba.
Yauwa, ka san me ke faruwa. Mm.
Kalli rigar da ya zo ita cikin shi Mustapha, wanda ba tocin share kafa ta ita ba. Saboda Allah ana sa hulan 300,000, 500, ɗari kaza, yana sa hulan naira 1,500, 2,000.
Subhanallah. Subhanallah.
Haba da Allah, gaskiya ni ba zan iya da shi ba.
Mm.
Kuma ta ba sharaɗi a cikin garin Kaduna ba ta iya zama unguwan sarki ba, ba ta iya zama unguwan dosa 'yan majalisu ba.
Mm. Mm.
Ita kawai kama mata gida a Malali ko unguwar Rimi, sannan kar ya kama mata gida ƙasar naira miliyan 2.
Mm.
Suna zaune da mijinta a ɗaki, za ta buga waya ta ce ma wani ga nan zuwa. Ta ce Mustapha zan tashi in shiga bayi in yi wanka.
Bai damu ba.
Yana zaune, in fito in fesa turare, in sa kaya masu kyau, in rataye jaka in ce mai sai na dawo. In zan kama ki da namiji a kan gadona, idan har za ki kamo abu nan wallahi zan rufa miki asiri.
Mm.
Ba da
Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, shahara.
Shahara.
Assalamu alaikum jama'a. Barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin na Shahara Talk Show, wanda ni Al'amin Sale nake gabatarwa a wannan tasha tamu ta Tauraro Arewa TV. To har ila yau dai muna tare da shahararren matchmaker ɗin nan, Mustapha Idris Yusuf. Za mu ci gaba da inda muka tsaya wancan satin da ya wuce. Mustapha Idris Yusuf, bismillah muna jin ka.
Wallahi malam da muka zo aka dai sulhunta, na bata haƙuri, na ce to yanzu kaga yau.
Mm.
Ta ce akwai ranar da ta je wani wuri aka tsigo ayaba aka ba yaranta, wallahi ta ce ba ga kokuwa ba kan ayaba ƙwaya ɗaya.
Mm. Mm.
Ta ce wai ta fashe da kuka.
Subhanallah. Mm.
Ayaba ƙwaya ɗaya. Na mai nasiha, na mai faɗa, ya ce mun ya gode. Na ce to yau auren ku shekara 15, to yau zaka zama ango, ke ki haƙuri.
Mm.
Dole yau ka so kaza.
Yawwa.
A kawo kaza a ci kai da 'ya'ya a gidan nan kaza kaza kaza. Ya ce mun to ba damuwa. Aka je da daddare ce kuma yau ki wanka ki sa kaya masu kyau, sa kaya larabawa.
Mm.
Ta ce mun ta yi dariya. Da daddare ta yi sa bakar rigar nan ta larabawa da komai.
Mm.
Dan ni a gaba na za a kawo kazar, ba na bashi da baki ba ne.
Yawwa, dan kada zo ba a yi ba.
Kuma kazar ma ni zai kashe da zai siye ta.
Yawwa.
Na je na kashi nan gindin Rimi a tudun wada kasuwa, aka so ta katuwar kaza.
Mm. Mm.
Watan Alhaji Aminu abin da zai baka tausayi, da kazan nan muka zo ta gida, akwai wani muzuru suna kiwo mazurin.
Mm. Eh. Eh.
Wallahi da mazurin ne ji ƙanshin naman kazan nan a leda, shi ma bai taɓa ji ba.
Mm. A'a.
Tun da kan mazurin na gane akwai matsala a gidan nan.
Mm.
Idan ya tsalle mazurin ya dira a can, ya tsalle ya faɗi can, ya tsalle ya dira yana neman kazan.
A'a. A'a.
Ga ta an zo ita a leda ya so ya ƙwace ƙanshin kaza, yaran ko ya tsalle suke yi.
A'a. Mm.
Aka ɗauki kazan aka sa ta can irin akwai plasma TV aka sa shi a sama.
Eh.
Aka sa nama. Kai ƙarshe mazuru ne da aka kama shi aka ja kulle shawa ɗaki.
Ba haka ba, ba cika ba.
Eh, shi kanshi bai taɓa jin ƙanshin nama a ɗakin ba.
Mm. A dole rikici.
Wace irin rayuwa ce wannan malam?
Mm. Subhanallah.
Ka gane kyautata ma mace yakan sa wallahi ka ga mace na maka biye da baka yi tsammani ba. Amma ba kyautatawa, ba magana mai daɗi, ba abinci mai daɗi, ba wani abu. Ka ga mace malam kana tafiya ga matan Musa tafiya ina irin tsohon rokan nan da za mota ta kan mota haka kwankwason mota a nan irin tsohon roka haka za ga matan Musa tafiya mafi akasari a karkace. Yau da za a samu gyara mace ta samu abinci mai kyau wallahi miƙewa za ta yi.
Mm. Kuma ka san wani sirrin ma da mutane ba su sani ba? Kyautatawa iyali yana ƙara sa, yana ƙara buɗaɗa maka sosai akan al'amuranka, eh.
Ha, buɗi na shiga.
Tun daga ofis zuwa harkar kasuwanci da sauransu.
Kaga mutum na taɓa zuwa wani wuri da sassafe ake zuwa ga maza sun cika an bankara rago an yayyanka wurin wani mai shayi a sa maka ti da madara da waya a yanka ma nama nan da naman ragon ke karewa.
Mm.
Aka ban labari na je da sassafe wajen. Da suka gani wurin kowa jikin shi bai mishi daɗi ba. Za a ce wannan ɗan tsegumin ya zo ni ma ya ce a yanka min.
Ɗan jarida ya zo wuri.
Da na je wurin abin da ake faɗa ya tabbata wani ya bar gidan shi sassafe yana wurin.
Mm.
Ci naman rago da ruwan shayi da komai can ya ba su da ta kafara.
Mm.
Eh.
To irin wannan ta ina kake neman yau ka samu falala a rayuwa, kai ma ka samu ci gaba?
Subhanallah.
Dole ka ganin abubuwan suna zuwa maka a juye.
Sosai.
To saboda haka muna kira musamman ga iyayenmu maza waɗanda suke magidanta da Allah ya ba ku amana, ku riƙe amanar iyalinku, ku kyautata musu da cin su da sha da sutura a duba. Ba sai sallah ba, ba a'a, in ka samu wadata kawo miƙa mata, za ta ji daɗi.
Sosai.
Akwai wani mutum na gidan haya da matar shi, yana burge ni mutumin nan. Idan ya dawo ya dinga haɗa rigima gida, dinga matan gida su dinga rigima.
Mm.
Kullum ya dawo da kasuwa, matan suna zaune, da yamma kamar ƙarfe 5, sai zai turmi atamfa.
Mm. Mm.
Suna zaune tsakar gida, sai ya jefa mata, ga wannan kike ɗinki, sai ya shige ɗaki. Sai ta ce ta gode.
Eh.
Kuma ka ji saboda lissafin mata yana ƙwace masu.
Eh.
Gobe kuma in ya dawo sai ya ƙara jefa mata atamfa, ya ce ga ki ɗinki, kuma ba su taɓa ganin ta ɗinka ba.
A'a. A'a.
In ya shiga ɗaki sai a sa gobe ta ita kasuwa.
Kai inna lillahi wa inna.
Wallahi ka dinga kuma su tane sai ka ji mace nan mijin wance kullun atamfa.
A'a.
Ka ji kullun atamfa ka ba abinci.
Khadija.
Ai ba a yi kullun atamfa, amma da kyautatawa.
Ai ana samun wata 2 wata 3 ɗakin ki shigo ba.
Ba zai shiga ba da kaya.
Ba wuri.
Kaya sun yawa. So wannan daɗin rigima ne na zaman haya.
Kai, Allah raba mu da gidan haya.
To saboda haka a kyautata, a kyautata, kyautatawa tana da kyau.
Mm.
Sannan kuma ku matan ku riƙe amanar da Allah ya baku. Amana ta ɓangaren 'ya'yan da Allah ya baku a tsatsanku suka fito.
Mm.
Ya zami ne kana a zaune tun safe kake nan.
Mm.
Idan baka samu mace za ta riƙe maka amana a gidanka ba kan 'ya'yan ka samu matsala.
Sosai.
Mafi akasarin tarbiyyar nan tana hannun ku iyaye mata.
Mm.
Idan aka yi sakaci da ita to sai an dawo ana wayyo Allah.
Sosai kuwa.
Kuma tarbiyyar nan tun daga ciki ake fara koya ma yaro. Kina zo cikin ki ma ba daidai ba, ana nuna wani yaron zaka in yana ciki yana ma uwar gula, ka ji kim kim, ka ga ciki zaka ka dan taba wurin haka sai ga ya daina.
Mm. Mm.
A'a, kaga an nuna mashi a'a bari, ba a haka, ba a noshin uwa a ciki, sai ta dan taba sai ya bari.
Mm.
Inda ne ga wata ba ga ta dan ka dan bam, amma ga ba kyau kada da ki inda ba daidai ba.
Mm. Okay.
Eh, ana samun matsala. Zaka ji masana suna faɗa cewa akan iya dukan wani abu a kai.
A to na za ko duk zafin da zai ji ta ma za ta ji saboda wani abu ne yake bayan, kamar a ce ka ce za ka bugi ƙashinka ne, ka ga ai ya wuce fata.
Ai wata uwar, Aminu, in ka ji ma har zagi take.
Zai. Mm. To kuma ta lalata tarbiyya tun daga wani saboda duk abin da ya fita daga bakinta shine zai samu ɗan.
Wallahi har zagi. Wallahi har zagi, har zagi tana yi.
Mm.
Wata zaka ji har zagi.
Tun kafin ya zo duniya an gama zage shi.
Eh, wannan ciki kaza kaza ka je ta kai mai duka tun a ciki. To ta da kiɗa a ciki mai na ga in ya fito.
A wannan kuma sai abin da ai hali.
To ire-iren wa'innan, wata mata ta zo wurina neman aure.
Mm.
Da ta zo neman aure ta sa gwalagwalai masu tsada.
Mm.
Har na ce mata, hajiya, za a zo na jin sa wannan gwalagwalan, kada ja mu baki.
Mm. Yauwa.
Ai kan yi baki na ce hajiya Allah bari.
Mm.
Ta zo ta zauna da wani yaro, yaron na zuwa irin ya ganni a zaune, irin ya ga baba. Yaron zai kamar shekara 3 haka ko 3.5.
Mm. Eh.
Dan ƙaramin yaro gashi irin jikin mu na Fulani dan kyam da shi.
Mm.
Da ya zo ya tsalle ya yi jikina ka sai rungume ni.
Mm.
Ina zaune haka a kujera.
Mm.
Idan kuma je ta zauna wata kujera can ta zauna.
Mm.
To kaga yaro ya rungume ni ma dai sai dan ji daɗi sai ya ga uba ko sai ne ma dan riƙe shaka.
Eh. Mm.
Yaron nan malam wata ƙumba gare shi mai kaifin tsiya a hannun shi.
Mm.
Wallahi da ya rungume ni in ya cafki nama na haka, kaga haka sai carab.
Mm. Mm.
Ka kuma alhamdulillah ga dan timbiya ka. Sai ya riƙe kumban shi, sai ya riƙe, wallahi yaron nan ya danna a cikin rigata.
A'a. A'a.
Ka ji kumban hatta ina jinta a cikin naman jikina.
Ɗan ƙaramin yaro da abin da ƙeta haka?
Ya fusga sai ya kalli fuska ta haka.
Ya ga yara.
Tana zaune uwa tana kallon bata magana ba. Ya ƙara ya cafki nan ya ga ban yi magana ba, ya dawo cinya ta ya fusga ya cizga ya cizga har sai da kuma kafa tana cizga min kafa. Uwan na kallo bata yi magana. Da ga abin yawa ne ce mata hajiya wannan yana yanke mashi kumba, kumba shi ta yawa. Kawai aka ce mata. Ana nan washe gari akwai wannan zuwa office ina ka sai ce yana santa.
Mm.
To kafin nan sai kuma wani officer shi ma ce yana santa, aninin shi uku.
Mm.
Officer ce yana santa, ranar suka zauna officer zauna suna fira, shi wancan ɗaya da ke zama office ina ce yana santa ɗin.
Mm.
Ga officer suna fira, officer a can wurin sai ɗan kalle ta sai ɗaga wata gira irin hajiya ina ciki fa ni ma.
Yauwa.
Tana ankare ta ce mun na ga wancan yana ta ɗaga min gira, na ce ai yana son ki ne.
Mm. Mm.
Da yaron nan ya wuf, ka gani ya muna wajiya.
Eh.
Da yaron ya wuf sai je wancan mai ɗaga ma uwar gira sai ya kama mai hanci.
Mm. Eh. Ɗan damisa.
Ya riƙe hancin gam.
Mm.
Ni ina zaune ya ce yana kaske ni kaske ni nan duk ya yanka mashi nan ba ga jini ba.
Subhanallahi.
Kuma ba ta tsawatar ba.
Ba ta tsawatar ba. Sannan yadda kan bazawarin uwar shi ofisa ya je haye mai jiki, ofisa ya soke shi nan, ya yago shi nan, ya aje shi, duk ya yaga fuska.
Eh, eh. Mm.
Ba ta yi magana ba. Ina zaune ina kallon su. Ni ma abin da sa bai yi magana ba, ni ma ji an mun nawa. Kaga bai kamata yi magana ba.
Yauwa, ka san me ke faruwa. Mm.
Bayan sun gama magana, ofisa ya tafi, za ta tafi sai ya raka ta.
Mm.
Da ya raka ta ƙasa, aninin shi uku na gama daga cikin aikin da ake na tsaro a gwamnatin tarayya.
Mm.
Sai ya tsaya irin hajiya ta tafi, ta shiga mota ta ki tafiya.
Mm.
Ta ɗan yi jim haka, ya ce a hajiya bismillah, ni ina tsaye ina kallon su. Ta ki tafiya.
Mm.
Tana so ta ga motar da ya zo da ita.
Ha.
Can ya yi dai ofisa ya ɗan bata compliment irin aka ɗan mata hakan nan, ta ki tafiya.
Eh.
Da ta gani ana ta cin lokaci sai ta tafi. Ta tafiya ta kira ni.
Mm.
Malam Mustapha, wannan akwalan mota ita ce ya zo da ita? Wai ana maganar mukami a aikin tsaro yana wai anini uku. Me anini uku?
Mm. Ha.
Kalli rigar da ya zo ita a cikin shi Mustapha, wanda ba tocin share kafa ta da ita ba. Saboda Allah ana sa hulan 300,000, 500, ɗari kaza, yana sa hulan naira 1,500, 2,000.
Subhanallah. Subhanallah.
Haba da Allah, gaskiya ni ba zan iya da shi ba.
Mm.
Kuma ta ba sharaɗi a cikin garin Kaduna ba ta iya zama anguwan sarki ba, ba ta iya zama anguwan dosa 'yan majalisu ba.
Mm. Mm.
Ita kawai kama mata gida a Malali ko unguwar Rimi, sannan kar ya kama mata gida ƙasar naira miliyan 2.
Mm. Khadija.
A samu manyan falo guda biyu na saitin kujeru guda biyu, a samu ɗakin gado kaza, ɗakin gado kaza, a yi kaza ta ya ce zai iya.
Mm.
Ya ce ina da gida a Abuja, ina da gida a Kaduna. Ita ba ta kawai kama mata haya.
Subhanallah.
To yanzu Aminu ka gaya min irin wannan matar yaya za ka yi da ita?
Ai tun daga kan ɗan ma ai ya kashe mata aure ma kawai shi.
To wai ce mun take. Sannan kuma na ga yana ta kyarar ɗana, ya ta kyarar min yaro, wai kyarar mata yaro yake yi.
Ai in ni ne ka gane, ai irin wannan ɗan tsunguli ɗaya zai mun zan kama hannu in riƙe. Duk abin zai faɗan saka mishi hannu wannan ba ƙarshen sai dai zai bar jikina.
Ai mu kawai ci gare mu, ai ka san baka tsana mutum.
A'a ni fa ka san fa fuska fa yawancin tabon fuska baya warkewa fa shi kaɗai.
O na wai in kai da kaje kai bazawari irin a matsayin ka na bazawari?
Eh mana, ai ina.
Wallahi.
Ai kuma daga haka na ga mun yi ɗan kokowa da shi haka na riƙe mishi hannu na ga yana neman muna neman kokowa sauransu. In dai har ya bar jikina to ita ma uwar ta bar zuciya na kenan. Dole ai ina. Haba ina.
To kaga Aminu yanzu a haka, a irin wannan ɗabi'un ta yaya kake tsammanin mace za ta zama aure lafiya lau da kai?
Ina.
Ba zai yiwu ba. Saboda daga tarbiyyar ma da aka ba wannan yara an riga an samu matsala.
Sosai.
An samu matsala. So za ga wasu mafi akasarin iyayen mata idan aka samu saɓani suke buƙatar riƙe yaya a hannunsu kuma ba za su ba su tarbiyyar da ya kamata ba. Kaga yaro ya fito shi za ga wasu ana ɓata masu suna ka ji an ce ma yaro wai ko yarinya 'yar mace.
Mm. So ana ga duk inda aka ce ma 'yan mace ce, to za ga an san cewa kawai tarbiyyar sai a hankali sosai kuwa.
Ba tarbiyya. Kuma ko da uwa ta jajirce wurin ba ya tarbiyya da 'yar mace ce ai.
Mm.
Saboda irin wa'incan matan masu gurɓata tarbiyya. To idan kana kallon ire-iren wayannan abubuwan na zamantakewar aure idan ba ana jan hankalin matan ba da su tsoron Allah su kula amana ce Allah ya baki. Dan da Allah ya baki da yadda Allah ya baki amana ce akan ku.
Mm.
Dole ku haɗu ku haɗa ƙarfi da ƙarfi wurin ba 'ya'yanku tarbiyya.
Ka san shi uban ko da a ce baya ma tsawatarwa, akan yi amfani da uban a ce a bai wa yaron tsoro.
Zan gaya ma babanka.
Eh zan gaya babanka ya dawo, ka gane?
Eh.
To in babu uban fa ba sa tare. To da wa za a bashi tsoro?
Babu. Babu.
Already ita kullum yana ganin ta ya raina ta.
Babu.
Ka gani? Tarbiyyar dole ai an samu nakasu tun daga nan gurin.
To ire-iren wa'innan matsalolin su mazan idan ka duba sai dai a ce Allah ya kyauta Allah ya shirya.
Mm.
Kai baka ɗan samu abin da ya kamata ka riƙe kanka ba, ka kyauta wa matarka ta gama wahala da kai sai ka ce a wai da Allah Mustapha zan ƙara aure. Shi yasa nake so in sa wani tsari.
Mm.
Idan kana so ka yi aure za mu tsananta bincike ya gidanka yake.
Mm.
Sannan daga cikin wanda muke aiki akwai matata za ta duba matarka ta sa ta ɗan yi fareti na minti 2.
Mm. Mm.
Irin kamar irin fashion parade ɗin da ake ɗan yi. Ta ɗan yi tafiya zuwa can, ta ɗan dawo te nan, ta kalli yaya take.
Okay. A ga bata ci alamin ba tukuna.
Yawwa.
Yauwa.
Yaya take?
Wata yunwa ba ta bace kuzari ba.
Shine ai yunwa ta sa ta ci alamin da su balansin.
Wallahi tallahi mafi akasari wasu mazan suna zaluntar mata musamman wurin abinci wallahi.
Sosai kuwa.
Abincin da matarka za ta ci a gida ba za ka iya taimaka mata ka bata mai da ita ci ba. Cefanen nan mai ƙarfi ba kai ba, to sai mun ga lafiyarta. Idan babu shi yasa wani da Allah Mustapha yana su ce malam ya matarka ta gida take, kana kula da ita, ka tsara mutuncinta, ka yi kaza. Ai maganar ƙara aure an ce idan ba za ka yi adalci ba aka ce ka aure guda ɗaya. Adalci da mutane sun kasa fahimta, akwai abubuwa da dama da suka ƙunshi wannan kalmar ta adalci.
Amma kuma wani sirri ne fa kake fa bayyana mata su hana mazajen su aure fa?
A ba a'a.
Ka san dalilin sace sirri? Yanzu ka faɗi wannan. To duk wanda ta san mijinta zai ƙara aure za a biyo ta hannunka.
To
To za ta lankwabe sai komin kyauta za ce ai gashi bai iya kula da ni ya zai ƙaro aure.
eh a za a gane. Ai idan yana yi ai shi Allah baya zalunci.
Ok. Yawwa.
Idan yana yi kika ce ba kai Allah yana gani ai.
Mm.
Ka fahimta? Amma dai abin da nake so su gane shine su tabbatar da cewa matan nan suna taimaka musu a gida.
Mm.
Abin tausayi ne, ita ce Allah ya kira ta a wurinka wal sahibu bil jambi, ta nan kusa da kai.
Mm. Mm.
Ka taimaka mata. Damuwar ta damuwar ka ce, matsalar ta matsalar ka ce.
Sosai.
Akwai hidindimu a gabanta, kai mata.
Mm.
Wani bai samun damuwa sai in ya saki matar sannan zai shiga wani yanayi.
Mm.
Ba na baka labarin wani ya saki matar shi ba, ya je bibiya ya kuma ya je wani malami, ko ba na baka labari ba?
Eh, na tuna.
Wanda ya dinga soka malam naushi, sai dai saki matar ya ga ashe ta da wata sai ta bar gidan, sai ga ashe tana da amfani a gidan.
Mm. Sosai.
Amma shi da shi tare da ita bai ganin amfaninta.
Dama.
Wannan na biyun su, hankali na zai ƙara koma gare ku mata. In an tsare mutuncinku, an ba ku ci da sha da sutura, don Allah ku raba hankalinku biyun nan bai dace ba. Mace a gida amma kina neman namiji a waje.
Mm.
Wannan ƙalubalen har yanzu ina ta fuskantar shi. Don Allah ki tsoron Allah, da cinki da shanki da suturanki da wurin zama da koyar da addini na wuyan mijinki.
Mm.
Aka ba shi igiya uku a rataye a kai. Wannan igiyoyin haƙoƙin Allah ne aka rataya maki, aka ba shi linzami ya riƙe. Idan kika kasance kina cin amanar mijinki, akwai far yawma tubulas sara'ir, akwai ranar tonan silili.
Mm.
Tana nan zuwa wannan ranar. Kin ci amanar mijinki, kin yi kaza, tana nan akwai tsuntsu a wuyanki, an rataya miki, za a cire miki shirin tashin kiyama a jefa miki. Ki karanta ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafin nan da kanka da kanki, karanta ki ma kanki, kai ma kanka hisabi da kanka. To idan ba ma kallon irin wa'annan abubuwan, kina gidan miji kina cin amanar mijinki. Yanzu akwai wani mutum da aka zo aka kira mu, ya zo zai wuce haka a motar shi da abokin sun dawo daidai unguwan sarki,
Mm. Mm.
sai ya hango matar shi a tsallaken titi da wani za su hau mashin.
Mm. A'a.
A'a, sai ya kalli abin kamar almara, yana gani sai ya ce ma bai bari abokin shi ya sani ba, sai ce Allah bani haƙuri dan na yi mantuwa, zan kada in ɓata maka lokaci, je kada Allah ya ɗauko kuɗin mota ya bashi.
Mm.
Sai ya juya a mota sai ya bi su
A baya.
a baya. Da suka hau mashin suka gangara suka yi ƙasa, sai ya ci gaba da bin su har aka shiga Malali.
Mm. Mm.
Suka zuwa suka shiga wani gida.
Mm.
Ga gidan can nan kuma ga wani ɗan kiosk saka da yara suna zaune matasa ana fira. Sai je wurin ya zauna ci a ɗan bashi minyana saka ya sha da biskit saboda ɗan samu damar magana da yaran.
Mm. Mm.
Sai ya ce wani wancan gidan na ƙara shiga da fice. Sai yaran suka ce kai, ai duk namijin da kashi a wancan gidan ba ƙaramin tattacin ɗan iska ba ne.
Ah.
Idan mace ce ka ta can gidan to karuwa ce. Sai ce wayyo Allah na, an shiga da matata gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yara suka ce matarka, suka ce ayya an gama da kai.
Subhanallahi.
Sai ya ruga wurin 'yan sanda a Malali sai kai ƙara.
Mm.
Su kuma yaran da ke wurin a zaune sai suka kira ni ga labari.
Mm.
To mu kuma ka san ina da labari muke dama.
Eh.
Muka ɗauki mara muka ruga.
Mm.
Muna zuwa wajen muka ɗan tsatsaya haka dai, muka da yan muna makale, 'yan sanda sun zo ana so a yi sulhu, aka ce ai ga 'yan gari ya waye sun zo.
Mm.
Kaga dole a tafi a je police station.
Eh.
Shikenan aka kama ya za ta police station. Mutumin na fitowa sai dai ai na san shi.
Shi wanda ya ɗauke ta ɗin.
Shi mijin.
Ok, shi mijin.
Sau da ban gan shi ba, amma ka san dama ya ɓoye muke ɗan tsaya mu ɗauki a ɓoye kafin mu bayyana.
Eh. Mm.
To ina ɗauko fuskan sai ai na san shi.
Mm.
Kafin nan already matan mun riga mun ɗauko hotonta, mun ɗauko fuskarta.
Mm.
Ni da abokinka.
Eh.
To na ga haka sai na ce a'a. Na ce ai wannan mutumin na san shi kuma babban mutum ne.
Bai kamata ba. Ya ce to mu aje labarin tukuna. Yana gani na a ya ce ai Mustapha muna ciki aka ce mana ai kun zo. Na ce wallahi labari aka ba wani mutum kaza kaza. Ya ce wallahi kaza kaza kaji kaji kaji. Na ce Allah ya kyauta.
Mm.
Sai na ji labarin wani ya fita a raina.
Mm.
Ya ce Allah ya kyauta. Sai ya ce min wallahi matar ce. Ya ce min wallahi Mustapha ina bala'in santa kuma. Na ce kai matar zama ce wannan. Ci gaba da zama, ci gaba daga inda aka tsaya.
Me yasa to zaka kiyaye mishi haka?
A ya fa ce mu yana bala'in santa kuma zai isa kinta ba.
To ga duk abin za ka gaya mishi kuma.
Ba zai shiga kunnen shi ba. Akwai abin da Allah ke bayyana maka in ka ce a sai Allah ya baka da iyawarka.
Amma kuma zaman kuma tun daga lokacin zaman duk irin san da yake mata zaman ba zai daɗi ba. So ya koma zama da zargi.
Wallahi, wallahi,
Duk wani fita da za ta yi kuma zai rinka tunanin abin zai faru kenan.
wallahi Aminu, akwai mazan da ba ruwansu da wannan.
Mm.
Wallahi akwai matar da take ce min tana kuka, ni ta samu tana kuka.
Mm.
Ta ce wallahi tallahi ita a rayuwarta ba ta san me za ta faɗa game da mijinta ba.
Mm.
Ta ce yanzu za ta yi wanka kamar ƙarfe 5 na yamma, za ta yi wanka ta fito ka gasa unguwanni duk mata aure ne, saboda mijin bai damu da su ba.
Mm. Mm. Mm.
Ta ce mun tana ɗakin ta ta ɗauki waya kamar ƙarfe 10 dare suna zaune haka, sai ta ɗauki waya, hello wane, ta kira wani, Alhaji wane, ya kana lafiya,
Mm. Ha.
kana gida, to ga nan zuwa. Suna zaune da mijinta a ɗaki za ta buga waya ta ce ma wani ga nan zuwa. Ta ce Mustapha zan tashi in shiga bayi in yi wanka, yana zaune, in fito in fesa turare, in sa kaya masu kyau, in rataye jaka, in ce mai sai na dawo.
Bai damu ba. To ko dai an mai da shi irin mijinta ce ne baya iya komai, baya hankalin shi.
Da isar shi da komai bai damu ba.
Mm.
Ta ce za ta fito ta je ta zauna a titi ta kuka, ta ba fa inda ta je ba,
Mm. Ok, kawai tana gwada shi ne.
ta kuka ta kuka. Wai sai yake ce mata wancan bari in gaya miki, wallahi tallahi idan zan kama ki da namiji a gadona, wallahi in dai ki kama abin da mace a gidan nan ban da matsala da ke. In zan kama ki da namiji a kan gadona, idan har za ki kamo abin nan, wallahi zan rufa miki asiri, ban da matsala.
Mm. Shi bai da aikin yi kenan ko menene?
Ya dan aikin shi kawai dai Allah ne ya kyauta.
Subhanallah.
To ka gaya min ina namiji a wannan wurin, ina namiji?
Mm.
Akwai mai gidana muna irin wannan firan,
Mm.
ina ga na baka labarin nan, wanda ce maka ya ɗauki mota ya fita da daddare ya je ya ɗauki wata mata.
Ok, eh. Mm.
Ba na baka labarin nan ba?
Na manta dai sai dai ka abin nan.
To bari in sake baka labarin, ka san kana da mantuwa, shekaru sun kama ka.
Mm.
Akwai wani mai gidana muna fira da shi, sai ina ba shi irin wannan labaran na matan auren da ke irin wannan abubuwan.
Mm. Mm.
Sai ce mun Mustapha labarin kana bani kamar almara. Ce wallahi ranka daga sun shiga maka. Wata ran da daddare sai ya ɗauki mota, wata jeep ɗin shi, sai ya fito ya hau titi.
Mm. Mm.
Ya ce mun daidai wajen flyover na Sultan Bello ya wuto unguwar sarki, sai wata mata a tsaye da dare, ya ta sa mashanu sai ya tsaya.
Mm. Mm.
Ta sha hijabinta ta shiga motan. Ya ce tana shiga da ta zauna haka, ya ta ɗaga ta cire hijabin daga ita sai dogon wando da shirt a jikinta.
Mm. Mm.
Sai ce hajiya ina za ki je? Ya ce ana ga garin ba kuwa ɗauki ki. Ta ce inda za ka je na zan je. Ya ce a ni gida zan je wurin iyalina.
Ha.
Ya ce ai na ganki ne a titi na ɗauka ko baki samu abin hawa ba ne. Ya ce wallahi Mustapha a nan na ƙara tabbatar labarin da kake bani. Da daga dai ba ɗan hannu ba ne, ta ce to ya kai ta gida. Ya ce da ya tafi gidan a cikin unguwanni na manyan mutane.
Oh, na tuna da labarin yanzu.
A'a, shekaru ne sai kama ka yi.
Na tuna da labarin. Wallahi tuna yanzu.
Ya shiga ya ga gidan. To ka ji a ƙarshen labarin me na gaya maka, da mijin ya dawo me ya ce?
Mm. Ya mishi kyauta.
A kira shi mai godiya, ya ji yana bata kulawa.
Mm. Mm. Sosai kuwa.
Don Allah malam, matakka wanda saboda Allah yana so ya baka punishment, ana so a jarabce ka ka ji zafin abin a ranka.
Amma kada wasu su ji haushi na, maybe wasu ba su kalli wancan bidiyon ba su ce mu na katse ka.
A labarin ko?
Da Allah a gafarce ni dan na san akwai ƴan comment. Da Allah ba su, maybe akwai wanda ba su je ba, ba su labarin.
To a taƙaice da ya zo ƙofar gidan da ita, yana zuwa sai ya horn.
Yauwa. Mm. Mm.
Sai dire sai mai gadi, masu gadin suka leko, ba san motan ba.
Mm.
Sai ta leko ta ce wane buɗe, sai ya buɗe gate sai suka shiga.
Mm. Mm.
Ya ce wallahi da ya shiga motocin da ya gani a gidan sai dai ɓoye motar shi a wurin, saboda motar shi ta zama kamar gwangwani.
Mm. Mm.
Ya shiga ta ce shigo falo, ya zo zuwa ta dan bashi drinks da waye haka, ya zauna ya ce ya gode. Ya ta ya dan ciwo kuɗi ya bata irin dan alherin nan.
Mm. Eh.
Ya ce akwai wani staircase a cikin falon ta, ya ga ta hau sama.
Da ta dawo ta ɗauko wani envelope haka brown, ta ce mashi ga wannan ya sha mai. Ya ce wallahi Mustapha, daloli ne a cikin wannan envelope ɗin. Kuɗin ya ɗauka ya siya wani gida da kuɗin. Ya ce gidan da ka gana sai wuri kaza, wallahi da kuɗin mata ne. Wai shine bayan lokaci dama ta anshi numban shi, shine mijin ya kira shi. Wane ta ce, wane ta kira shi ta ce da Allah ka zo, mai gida na son ganin ka. Ya ce gaban shi ya faɗa, amma sai ya je, yana zuwa ya tada shi a zaune da ɗan gajeren wando ko ba ma riga ne ya zaune ya kai.
Eh, a falo.
Mun fa gode Allah sa ta hajiya ta gama ana ba ta kulawa. Ana ba ta kulawa. Ka je gaban Allah ka ce ma Allah me. To kaga wannan ba ta kula akwai abubuwa guda biyu ba.
Eh.
Akwai mazan da sun san cewa ba sa iya mu'amalar aure da matan saboda haka duk abin da matan suke ba laifi ne a wurinsu.
To amma ka ganin ba irin akwai wata ƙabila ka sani a Najeriya, ko da ke abokananmu ne zan faɗa, ba zan faɗi sunan ƙabilar ba.
Eh.
Wai in suka dawo suka ga takalmi a ƙofar ɗakinsu sai su juya.
Ta yi baƙo.
Ta yi baƙo sai su juya kawai.
Ta yi baƙo. Allah ya kyauta.
Amin, amin.
To ka je ka ce ma Allah me? Ka ce ma Allah me? Ka kasa kare haƙƙin iyalinka. Wallahi wasu mazan sun san cewa rauninsu ne. Ba su iya biya ma iyalansu buƙatan komai. Sannan akwai sakaci ta wannan ɓangaren.
Sosai.
To alhamdulillah wannan ɓangaren ma mutane suna ta ɗan tambaya, suna neman taimako, yana taimaka ma kan saboda irin wannan matsalolin. Sun gane cewa yana haifar musu da fitina.
To masha Allah.
Idan ka kasa ɗaukan ɗawainiyar matarka, ba magana abinci ba, ba a'a, ka kasa biya matarka buƙatar ta ta saduwa aure, to fa za a iya samun abubuwa guda uku.
Mm.
Na farko, ka rasa samun zaman lafiya a gidanka.
Mm. Mm.
Na biyu, ka buɗe ƙofar shigowar maza gidanka.
Sosai kuwa.
Na uku, aurenka zai iya mutuwa.
Sosai kuwa.
Dole abun suna faruwa. Saboda haka idan yau aka wayi gari iyaye suna gida da 'ya'ya da mata, an kasa ɗaukan wani mataki na ba kowane ɓangare haƙƙinsa, 'ya'yan nan ga matsayinsu a ba su haƙƙinsu, matan nan ga matsayinsu a ba su haƙƙinsu. Idan aka rasa wannan akwai matsala cikin gida da Jamilu.
Sosai.
Uba uba ne a gida, shi ne kan gida.
Mm.
Akwai wani bawan Allah a nan garin, matar shi ta haifi yarinya budurwa, suna da yara haka a ciki.
Mm. Mm.
To babbar budurwar mace sai ta yi saurayi.
Mm.
Kuma kai ma ka manta labarin saboda a lokacin aka labarin ka san labarin.
Okay.
Da ta zo, saboda abun ya kai wajen shekara kusan zai kusa 20 yanzu.
Mm.
Za ka iya cin labarin.
Ba mamaki kai.
Da ta zo, saurayin na zuwa gida taɗi, sai uban yana ba su falon shi suna fira.
Mm.
Falon shi na gidan shi da za zauna suna fira da ɗakin shi, irin ga ƙaton falon shi, ga ɗakin shi, ga komai, sai ya bayar ta zauna suna fira da saurayi.
Mm.
Wannan ina so ya zama darasi, ya zama jan hankali ga iyaye ne. Duk inda ka ba da amana kan namiji a ɗakinka da ƴarka, ka sa ido.
Sosai.
Shi yasa iyayen mu a baya suka yi hikima, in za ki zo taɗi sai a ɗaki da yarinya ƴar rakiya.
Surveillance.
Tana sa ido.
Mm.
Tana kallon abin da ke faruwa.
Mm.
To wannan tsautsayi kuma sai sa za ta fi ɗaki sai a ce ta je ta ka zama ɗaki a gida.
Yauwa.
Ta hana ka sukuni. Wani aboki na ya aure, da ya aure ya aure wata bazawara lokacin nan, muka je muka yi biki aka yi komai, to sai muka fara zuwa ɗaki.
Mm. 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 Mm.
Irin kafin a kawo ango sai muka fara isa gidan kafin ya zo.
Mm.
Allah ji ƙanshi, Allah ya gafarta mai, ya rasu, ina ganin matan mata rasu.
Amin, amin. Eh.
Da muka je muka shiga gida haka aka kai muka je irin kafin ango ya ƙaraso sauran abokanmu, muka zo ana fira, sai amarya ta hau iska.
Eh. Mm.
Da ta hau iska sai irin iskokan da suka fara mata irin ta fara, sai 'yan mata amarya suka dunkule gefe ɗaya tana ta wasu abubuwa da haka.
Mm.
Bayan haka ne sai na ce to sai muka dinga mata karatu, alhamdulillah dai ta samu ta sauka amarya kafin ango ya zo.
Mm. Mm.
Bayan duk mun gama abin da za a yi dai, an gama siyan baki, an gama waye da hanci da an gama siyewa za mu tafi, sai na kira abokina shi angon kenan.
Mm. Mm.
Sai na ce mashi tun da kai zuwa taɗi ka taɓa ganin amarya ka tana da iskokai ta wasu alamu haka? Ya ce a bata da iska. Na ce ta da iska. Abin da magani mu yanzu ni ya bani tsoro. Saboda haka da Allah ka kula ka hana ta sauran waƙe-waƙe da abubuwa, ka dinga sa mata karatu da sauransu. Ya ce ya gode. Ashe labarin nan da na bashi ya tsorata.
Kuma.
Shikenan an watse, akwai zaman ɗaki haka an kawo ta ya karama tana falo a zo a kwance, shi ma can uwarɗaka suna kwance. To tun da muka tafi bai iya bacci ba.
Mm.
Yana firgice haka da cikin duhu ya rufe da bargo. Can sai ya ji cikin dare ana kiran sunan ita a matar shi.
A'a.
Misali in sunanta bari mu ce misali kamar sunanta Jamila.
Mm.
Sai ana Jamila, Jamila.
A waje ko a cikin ɗakin?
Daga sama yake jin kiran.
Bai san daga ina ba.
To kaga na ba shi labarin cewa tana da iskokai. Na sa mai wannan tsoron.
To kuma ga wannan ya faru.
Sai kawai yana cikin daren nan sai ana kiranta, yana cikin duhu haka yana kwance, sai ga ta tashi a gadon. Sai ga ta buɗe ƙofa ta fita daga uwarɗaka. Sai kuma ya ji ta buɗe ƙofar waje ta fita waje. Ya ce a cikin bargon naka jikin shi daga kaka ya dinga rawa. Can bayan mintoci ya ga ta sake dawowa kuma ta kula ƙofar da kuma ta kwanta. Ya ƙosa gari ya waye, sai ta fara bashi tsoro. Tsoron da na sa mashi na bashi labarin ta da iska.
Eh.
Ashe abin da ya faru, yan zaman ɗaki ne take kira suna ta fitsari.
Okay. Shi sai aza aljanu suke kiranta.
Yan zaman ɗaki ce take kira ta Jamila, ta buɗe wata ƙofa ta je ta fitsari. Shi kuma saboda tsoron da ya ji labarin da na bashi, ya ɗauka iskokan da suke yi wannan abin da.
Eh. To jama'a, nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Da fatan kun nishaɗantu kuma kun amfana. Da fatan kuma za a ci gaba da kyautatawa iyali. Mu haɗu a shiri mai zuwa. Kada a manta da liking, subscribing da sharing wa 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Mu haɗu a shiri na gaba. Thank you.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.